Sunana Abdulrazak Moriki. Don Allah, 'yan uwana musulmi da mutanen Moriki, don Allah ku cece mu, Allah ya cece mu. Allah mun ka sa gaba, ku agaza mu rayuwarmu, ku agaza mu iyalinmu. Allah, don Allah, don Annabi. An ce an yi magana da mutane iyayenmu, an yi shiru, ba a ce komi ba. Don Allah, don Annabi, don daraja Muhammadu Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam.
Ku ceci rayuwarmu. Wallahi sun ba mu kwana 2, kwana 2 wallahi sun ka ba mu, duk za su kashe mu. Kuma sun ce wallahi Moriki sai dai su tada ita aiki. Wallahi in ba ku gaugauta ba, sun ce wallahi kaɗan ne sun an kai. Wallahi, wallahi sun ce duk tada Moriki za su yi.
Sunana Ahmad Umar Moriki. Dan Allah, dan Annabi, yan uwa, muna roƙon ku, don Allah ku taimaka ma rayuwarmu da iyayenmu. Don Allah, in dai har kuna son mu, don Allah to ku taimaka ma rayuwarmu. Ku taimaka ma rayuwarmu, ku cece mu cikin wannan daji, don Allah. Ku taimaka ku cece mu saboda ya kun ga yadda an kawo sarkin Gobir shi ma da sun kaɗan nuna gardama ga yadda ta kasance. To mu ma kun ji iya.
Kuma masu gaya ma Murtala Asada, kai da ka cewa Turji na haka ya miƙe ƙahu, a haska ma gidan Turji, haska mai gidana, haska mai, haska mai bayanka, haska mai gabanka nan, hannunka nan, haska mai gabanka nan, haska mai nan, duk ya gani, haska mai, nan ne gidan Bello Turji, kai da kake ta magana, gidan talakawa ne ‘yan uwanka, in ka iya ka je ka kashe su, dukka za a bambame garin Fakai. Bello Turji ba abin da ya ruwa nai da shi ya. Abin da ya dame ni, ‘yan uwana nake kuka kashewa, su kuka kashewa. Kuma wannan magana in ko ku yarda ko ga ku yarda, wannan magana da ita ce gaskiya.
Allah mai girma, Annabi zai ceto.
Ana ce mai wai shi Bulama Bukarti ya wallafa wasu takardu, ya ce Bello Turji ya azama ‘yan Moriki haraji. In sha ma Allahu, lalle maganar da ya faɗa bai yi ƙarya ba kuma bai yi kuskure ba. Abinda duka ya faɗa gaskiya ne, Bello Turji ya yi magana da ‘yan Moriki. Amma na ji ya faɗi dalili ɗaya, ya ce wai an koran muna shanu nagge 50. Ba haka aka yi ba, wanda ya faɗa ma ka kira shi, ka biɗi ni ma ‘yan uwana sai su ka haɗa su sai su yi maku shari'a. Kaga sai ka zama alƙali na gaskiya, amma yau shi ɗan uwanka zai kiran ka ya gaya ma abin da ya ma daɗi, ka je ka fassara ma duniya. Ka fahimci abin da muke faɗa ma, kai ɗan luwaɗin karnan Yahudawa Bulama Bukarti, da kai muke, da kai da ɗan Daudun nan ɗan Bello kake, da ku nike. Abin da muka aza mu ‘yan Moriki naira miliyan 50 ba ku yi ƙarya ba ɗin. Amma shanun ‘yan uwanmu suka kashe garke 11. Sai ka ƙirga tunkiya 1,700 da ƙwara bakwai. Su suka kashe muna. Ka kira duk wanda an Moriki ya ce ma ƙarya ne ba a kori waɗanga bisashen ba. Raƙumi garke ɗaya suka kora muna suka kai su cikin garin Moriki. Sun halbe muna mutane gaban masallacin Juma'a Birnin Yero, suka kashe muna mutane. Kai kana da damar ƙaryata ba su kashe su ba? ‘Yan uwanmu ne sun je sallar Juma'a. Sallar Juma'a sun ka je ya sa bindiga ya halbe su. Ya halbe muna ‘yan mata guda biyu gaban waɗannan shanun da muke ƙorafi. ‘Yan mata ne ‘yan ƙanana ba su wuce hakan gaba. Me suka yi mashi? Shikenan su ‘yan Moriki su adda jini, su kuke magana. Duk kuma wani wanda ka gani, shugabanmu mai albarka Christopher Musa, ina kira gare ka da babban murya. Dan Allah ka taimaka mana Murtala Asada, ko da ba ka iya bashi wani mukami, ka bashi na shugaban ‘yan banga, dan Allah dan Annabi ya shigo. Ka bashi ya shigo, sai ya gani ko ba ka iya bashi wani mukami. Yanzu nan mukami ne ka so ka bashi wanda ya ci. Ka dibi ministan sadarwa, Sheikh Ali Isa Pantami. Muna da bidiyo, ina da wa'azuzzukan shi inga yaka cewa duk wanda a cikin gwamnati ɗagutu ne, kafuri ne.
Ko shakka babu, duk mai bibiyar kafafen sada zumunta da ma kafafen yada labarai ya kwana da labarin da shahararren ɗan bindigan nan a jihar Zamfara, wato Bello Turji, wanda ya samu al'ummar masarautar Moriki da ke ƙaramar hukumar Zurmi a jihar Zamfara harajin zunzurutun kuɗi har naira miliyan 50 a kan Sai sun biya shi kuɗin da aka kashe dabbobinsu da wani jajirtaccen soja ya yi. Wanda ana tsakiyar haka ne wannan ɗan bindiga ya saki bidiyon wasu daga cikin al'ummar Moriki da ya garkuwa da su, inda ya ba da cewa daga nan zuwa ranar Juma'a muddin ba a kawo mai kuɗaɗen da ya ayyana ba, to shi kan Alambaran zai masu kisan gilla. Haka zalika ya kuma yi sharhi inda ya mai da martani ga shahararren lauyan nan mai fashin baƙi akan al'amuran yau da kullum, musamman akan matsalar tsaro, wato Bulama Bukarti, wanda ya bayyana cewa ya mai da martani akan wasu bayanai da ya saka a kai. Haka zalika Bello Turji ya kuma mayar da martani ga shahararren mai isar da saƙonni a kafafen sada zumunta, ma'ana Ɗan Bello, wanda ya mai masu da martani akan irin suka tai da caccaka tai da suke yi. Haka zalika Bello Turji ya kuma mayar da gagarumin martani a cikin wannan bidiyo ga shahararren malamin addinin Musulunci kenan, Malam Murtala Asada, wanda ya bayyana cewa, ko in ce ya roƙi shugaban rundunar sojan Najeriya Christopher Musa da ya sa shi jagorancin ɗaya daga cikin rundunar da ke yaƙi da 'yan bindiga domin ganin cewa ya zo ya kamo shi a inda yake yi, wanda ya bayyana cewa shi a cikin halalin daji yake ba a cikin fakai ba. Har ma ya nuna bidiyon halin da yake ciki da kuma inda yake, da duk mai son ya kawo ɗauki a kai ne to ya zo wurin. Ga dai cikakken wannan bidiyo da shi shahararren wannan ɗan bindiga ya saki a cikin wannan rana.
Gabatar da sunanka da garinku da inda kake da abin da muka gaya maka.
Sunana Abdulrazak Moriki. Sunana Abdulrazak Moriki. Don Allah ‘yan uwana musulmi da mutanen Moriki, don Allah ku cece mu, Allah ya cece mu. Allah mun ka sa gaba, ku agaza mu rayuwarmu, ku agaza mu iyalinmu. Allah, don Allah, don Annabi. An ce an yi magana da mutane iyayenmu, an yi shiru, ba a ce komi ba. Don Allah, don Annabi, don daraja Muhammadu Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam.
Ku ceci rayuwarmu. Wallahi sun ba mu kwana 2, kwana 2 wallahi sun ka ba mu, duk za su kashe mu, kuma sun ce wallahi Moriki sai dai su tada ita aiki. Wallahi in ba ku gaugauta ba, sun ce wallahi kaɗan ne sun an kai. Wallahi, wallahi sun ce duk tada Moriki za su yi. Don
Kuma ka faɗa masu duk soja a kawo shi, har shekara 100 muna bibiya.
Kada a yi magana soja. Wallahi, wallahi ku gabato gobe, gobe don Allah.
Ko shekara 100 za a yi da kawo soja.
Ku gabato, don Allah ku gabato gobe. Don Allah ku kira su ku taho gobe. Su isko su ku daidaita kawuna. Don Allah ku arzita.
Ya isa.
Sunana Ahmad Umar Moriki. Don Allah, don Annabi, ‘yan uwa muna roƙon ku, don Allah ku taimaka ma rayuwarmu da iyayenmu. Don Allah, in dai har kuna son mu, don Allah to ku taimaka ma rayuwarmu.
Haka aka wa sarkin Gobir.
Ku taimaka ma rayuwarmu, ku cece mu cikin wannan daji, don Allah. Ku taimaka ku cece mu hannu.
Sarkin Gobir.
Saboda kun ga yadda an kawa sarkin Gobir. Shi ma da sun kaɗan nuna gardama ga yadda ta kasance.
To kuma canza ku.
To mu ma kun ji iya bakin adadin abin da sun ka iban mana kwana 2.
Da nan zuwa Juma'a.
Da nan zuwa Juma'a. Don Allah ku taimaka ma rayuwarmu. Ku taimaka ku cece mu wannan wuri don Allah.
Kuma masu gaya ma Murtala Asada kai da ka cewa Turji na faka ya miƙe ƙahu, a haska ma gidan Turji, haska mai gidana, haska mai, haska mai bayanka, haska mai gabanka nan, hannunka nan, haska mai gabanka nan, haska mai nan, duk ya gani, haska mai, nan ne gidan Bello Turji, fakai da kake ta magana, gidan talakawa ne ‘yan uwanka, in ka iya ka je ka kashe su, dukka za a bambame garin fakai, Bello Turji ba abin da ya ruwa nai da shi ya. Abin da ya dame ni, ‘yan uwana nace kuka kashewa, su kuka kashewa. Kuma wannan magana in ko ku yarda ko ga ku yarda, wannan magana da ita ce gaskiya.
Allahu Akbar! Allah
Na gode ma Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu wannan lokaci da muke shekara ta 2024 a cikin watan Oktoba yana da kwana 10, yau muna Talata insha Allah. Sunana Muhammadu Bello Turji. Al'ummar duniya, ina yi maku fatan alheri na musulmi na faɗin duniya.
Ina gode ma Allah muna tare da musulmi na duniya duka inga yake insha Allahu. 'Yan uwana al'ummar jihar Zamfara, Sokoto, Katsina, Naija, Kaduna, waɗanda ke Kebbi, duk ina gode ma Allah muna tare da ku insha Allahu. To 'yan uwana, dama ba wani abu ba ne muke son mu faɗa, dama abin da muka saba faɗa ne. Insha Allahu shi dai ne za mu sake faɗa ko yanzu, wasu ta yi masu daɗi, kuma wasu ba ta yi masu daɗi. Saboda haka muke kira gare su, waɗanda ba ta wa daɗi su yi haƙuri, in Allah ya raya mutum ba su da wata Hausa, saboda da to ana yana ciki aka cewa a maishe shi gada a haiha shi, amma da yake Allah shi zai halitta kowa, to shi ne muka faɗa ma 'yan baƙin ciki, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku ƙara haƙuri. Karnan Yahudawa, muna kira gare ku. Na ji wani mai kai kamar an karkare ma kuli, nike nuhi irin wanga kuli wanda ake ɗata tafasa da shiya. Ana ce mai wai shi Bulama Bukarti ya wallafa wasu takardu, ya ce Bello Turji ya aza ma 'yan Moriki haraji. Insha ma Allahu, lalle maganar da ya faɗa bai yi ƙarya ba kuma bai yi kuskure ba. Abinda duka ya faɗa gaskiya ne, Bello Turji ya yi magana da 'yan Moriki. Amma na ji ya faɗi dalili ɗaya, ya ce wai an koran muna shanu nagge 50. Ba haka aka yi ba. Wanda ya faɗa ma, ka kira shi, ka biɗi ni ma 'yan uwana sai su ka haɗa su sai su yi maku shari'a. Kaga sai ka zama alƙali na gaskiya, amma yaushe ɗan uwanka zai kiran ka ya gaya ma abin da ya ma daɗi, ka je ka fassara ma duniya? Ka fahimci abin da muke faɗa ma, kai ɗan luwaɗin karnan Yahudawa Bulama Bukarti, da kai muke, da kai da ɗan daudun nan ɗan Bello kake, da ku nike. Abun da muka aza ma 'yan Moriki naira miliyan 50, ba ku yi ƙarya ba ɗin. Amma shanun 'yan uwanmu suka kashe garke 11. Sai ka ƙirga tunkiya 1,700 da ƙwara bakwai. Su suka kashe muna. Ka kira duk wanda an Moriki ya ce ma ƙarya ne, ba a kori huɗan ga bisashen ba. Raƙumi garke ɗaya suka kora muna suka kai su cikin garin Moriki. Sun halbe muna mutane gaban masallacin Juma'a Birnin Yero, suka kashe muna mutane. Kai kana da damar ƙaryata ba su kashe su ba? 'Yan uwanmu ne sun je sallar Juma'a. Sallar Juma'a sun ka je ya sa bindiga ya halbe su. Ya halbe muna 'yan mata guda biyu gaban huɗannan shanun da muke ƙorafi. 'Yan mata ne 'yan ƙanana, ba su wuce hakan gaba. Me suka yi mashi? Shikenan su 'yan Moriki su adda jini, su kuke magana. Su kuma huɗayen ba a maganar su. Sai ka ce Turji ya aza masu haraji saboda sun yanke mai shanu. Sun halbi, kaftin ya halban mai shanu. To ku ji mutanen Moriki, na aka haihe ni ƙasar ga, na aka haihe ku ƙasar ga. Ba a taɓa kawo soja daga Enugu ba ko Fatakwal ya kashe muna 'yan uwa don ku ji daɗi. Ku kuma mu zura maku ido. Karnan Yahudawa ɗan luwaɗi ya ta buga maku takardu. Kuma kacce sun je sun yi ɓanna. A faɗa mana abin da suka ci a watan 7 na rani, watan 6 da watan 5 aka kashe waɗanga shanu. Ga tudun Allah, kuma ba gidan wani an ka zo ba balle a ce suna fa kiwo, ga tudu aka halbe su. Ga ranar Allah, a faɗa mana wannan ƙiyayya da kake yi muna. Ka zo ka faɗi ra'ayinka. Ɗan Shinkafi kai magana da shi, ya ce ma gaban shi ya taɓa ganin an hidda hanjin mutum. Kuma tun daga ran nan baka sake maimaita wagga maganar ba, in ba da kake maƙiyan Allah ba. To duk ire-iren ku na nan Yahudawa, hada wani wai wanda shi ikirari yake musulmi ne, wai kuma faɗa mana aya da ta halatta a ci naman doki. Mun ga wani wa'azi naka kana cewa ka ci naman doki, kana kiran ka musulmi, kuma har ka hito kai ka faɗi wagga magana ka ci naman doki. Ire-iren ku muke roƙo, Ubangiji Allah ya kare mu da ku dare da rana, muke roƙo ne da ku. Duk kuma wani wanda ka gani, shugabanmu mai albarka Christopher Musa, ina kira gare ka da babban murya, dan Allah ka taimaka mana Murtala Asada, ko da ba ka iya bashi wani mukami, ka bashi na shugaban 'yan banga, dan Allah dan Annabi ya shigo. Ka bashi ya shigo, sai ya gani ko ba ka iya bashi wani mukami. Yanzu nan mukami ne ka so ka bashi wanda ya ci, Ka dibi ministan sadarwa Sheikh Ali Isa Pantami. Muna da bidiyo, ina da wa'azuzzukan shi inga yaka cewa duk wanda a cikin gwamnati ɗagutu ne, kafuri ne. Amma yanzu da an bashi ministan sadarwa, yaushe marabin ka ji shi? Kenan shi ma yanzu ya ɗaguta, ya tabbata ya ridda kenan. To saboda haka muke gode ma Allah, Allah ka tabbata.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.